أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na wajabta cewa sai na yi rinjaye da ni da manzannina. To, ya za ka haɗa ta da kuma cewa an kakkashe manzannin? Rinjaye, Allah ya ce sai an yi. Kaga rinjaye a haka abin da muke zaton rinjaye shine ai duk inda annabi yake zama ya yi nasara. To, amma wanda da aka kashe shi fa, Allah ya bari a kashe shi. Me yasa ya bari ake kashe annaba, aka kashe annabawan nasa? Ya za ka haɗa ayoyin? Eh, Allah ya ce ya rubuta shi ne mai nasara, shi da manzanni, sai ya yi rinjaye. To, rinjaye wane iri? Rinjaye na hujja? Cewa ba za a rinjayi annabi da hujja ba. Ba za a zo a ce in kai annabi ne yi kaza ba ya ce na kasa ba, ba zai yiwu ba. An fahimta? Wannan kenan. Sannan kuma cewa sai ya yi rinjaye, wato ana nufin in dai Allah ya yi wa annabi izini ya yaƙi, to ko sai ya yi nasara. Waɗannan da aka kashe dukansu ba a yi musu izini su yaƙi ba. An gane? In dai an ce yanzu mushrikai har munafukai ba suna ganin akwai wata rana da za ta zo ba a fita yaƙi a kashe annabi Muhammadu, a kashe sahabbai, an huta da addini. Wannan rana ai ba a ganta ba. To a kowane annabi ma ba a ga irin wannan ranar ba, a ce ya zo da abu an gama da shi gaba ɗaya shi da jama'a sawai kaji an yi haka. Ba a samu ba. Saboda me? Kataballahu la aglibanna ana wal rusul. Wannan kenan. Kuma abin da yasa Allah yake bari a kashe annabawan nasa, a yaya Allah ya ce wanda duk aka kashe su suna da matsayi kaza kaza kaza, to kuma ya fi son annabawansa akan kowa ai. To su ba zai haɗa su da wannan karama ba bayan karama da suke da ita? Ai dalili kenan da yake sa wasu sha wahala ɗin, wasu ma a kashe su ɗin. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ana faɗa cewa da ya zo rasuwa ba sallallahu alaihi wasallama, sai da ya ce ban gushe ina jin wannan abin da na ci a Khaibara, sammun nan na Yahudawan nan, ina jin ya motsa mun yanzu, ko shi zai yayyanke ma jijiyoyi na? Hadisi ne, saboda annabi shi ma ya shiga cikin silkin waɗannan. Aka ƙi yarda ya tasirin abin da zai ci ma ya ce ni san mu ne, ya ce eh haka zan cinye ka. Sai da ya gama isar da aikensa, rashin lafiya ta kama shi al'ada, sannan kuma ya taso dan dai ya shiga cikin shahidai. Wasu suka ce haka. Saboda haka ba wani abu ba ne dan an samu an kashe annabi. Zalika, wannan abin da ya faru na kashe annabawa da suke yi da kuma abubuwan da suke yi bima asau da aka yi musu na fushi da talaucin da aka sa musu ya tabbata ne bima asau, saboda abin da suka yi na sabawa, wa kanu ya'taduna, alhalin kuma sun kasance suna masu tsallake wuri, sun wuce wuri, sun wuce iyakar da aka ba su.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladina amanu wallazina hadu wan nasara was-sabina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. A wannan aya Allah ya harhaɗo farko, ya taro tsakiya, ya zo ƙarshe, gaba ɗaya ya haɗa, ya faɗi waɗanda suke masu arziki a duniya su ne waɗanda suka haɗa waɗannan abubuwan da za a faɗa. Sawa'un a lokacin Annabi Adamu aka yi ka, ko lokacin Annabi Musa aka yi ka, ko lokacin Annabi Isa aka yi ka, kowane ma lokaci aka yi ka, ga dai sharaɗin ka zama nasa. Allah ya ce innal ladhina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, imma imani da annabawan baya irin tun jama'an ma Annabi Adamu kenan, ko kuma imani na lokacin wato ainihin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallazina hadu, haka nan Yahudawa, ana cewa Yahudawa Yahudawa saboda cewa inna hudna ilaik, mun komo zuwa gare ka, hada raja'a, ko kuma saboda faɗin, saboda sunan kakansu Yahuda, ɗaya daga cikin kakanninsu Yahuda, kaga kamar Yahuda da Yahuda, to haka shi sa ake ce musu Yahudu. Allah ya ce da waɗanda suke Yahudawa, wan Nasara da kuma Nasara. Su ko Nasara ana ce musu Nasara saboda lokacin da Annabi Isa yake cewa manan sariya ila Allah, waye zai taimake ni zuwa ga tafarkin Allah, isar da saƙon Allah? Alal hawariyuna nahnu ansarullah. Sai hawariyun, wasu daga cikin manya-manyan sahabbansa almajiransa suka ce mu ko ne masu taimakon addinin Allah. To shi yasa ake ce musu Nasara, ko kuma linusrati ba'dhum ba'dan, saboda ba'dihim ba'dan, saboda taimakon shashin su zuwa shashi. Daga zarar wannan ya samu wani ɗan illa a cikin Nasara, sai ƴan uwansa su yi maza maza su taimake shi. Ba ga haɗin kai ba yanzu ba? Ana cewa menene ya sunan abin da ake ƙasashen da suke haɗa kansu na Europe. Eh, duk wanda ya taɓa wani to kamar ya taɓa kowanne ne. Har yanzu haka suke ai. Ku dai musulmi ne, ku ne dai gashi nan dai. To shine mana za a taɓa musulmi a kowace ƙasa, duk ƙasashen da suke wato bayyana zahirin jagorancin musulunci, amma ba abin da za su ci, kamar ba abin da ya shalle su. Ya kamata musulmin ko'una ka abin da manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, musulmi na India, idan musulmin Najeriya ya ji wani abu ya same shi mara kyau, ya ji kamar shi ne ya same shi. Haka annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam. Ya ce musulmi kamar abu ɗaya ne, idan jiki ɗaya ne, ya kamata idan yanzu ƙafarka, idan kana ciwon ƙafa, me ya samu ido kana kakkare a hannu, ina ruwan ido ba sai baccinsa ba? Tunda ba a ido kake yi ba, in a ido ake sai a ce ido ya ƙi bacci dan ciwo a ido, amma ciwo a hannu, to hannu ya ta ciwo mana, ido ko je ya ita bacci, amma ina sai ido ya ba da gudunmuwa na cewa na ji wani ɓangare na ba daɗi, to ni ma zan taya shi. Haka ake son musulmi yayi. Duk inda aka taɓa ka ji kai aka taɓa ba daɗi. To amma abin bai damu, in ka ga musulmi abu ya dame su, to abin ya zo yana da ruwa da ku ɗin ku da kanku abin ya samu shikenan. Ba haka ba sai dai abin nan. To amma ba haka ba ne ba. Allah ya ce innal ladina adu wal innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara da nasara wasabiina da sabi'awa. Sabi'awa shine malamai suka yi saɓani har wajen kashi huɗu. Su waye ake nufi da sabi'awa? Wasu suka ce tun mutanen da Annabi Nuhu ya rasu ya bar su, su ne ake cewa sabi'awa. Wasu suka ce a sabi'awa su ne waɗanda suke fita daga mai da mai tafsiri ya tafi kenan. Su tafi daga su fita daga nan addinin, su ji bai musu ɗan daɗi daɗi ba, su bari su ji wannan su ɗanɗana, su fita daga Yahudanci su shiga Nasara, su fita daga Nasaranci su shiga wani daban haka. Waɗannan su ne ake cewa sabi'awa. Wasu kuma suka ce ba su ba ne ba, sabi'awa su ne waɗanda lokacin mushrikai ne asali, sai suka ga kawai ya za mu ringa ƙera gunki ko mu bauta masa. Sai suka ce an fasa bautar gunkin, amma kuma ba abin da za mu bautawa ma gaba ɗaya pagan kenan kuma. Ko su ne a yanzu ake ce musu pagan. Su ba addinin musulunci ba, na kiristancin ba, na yahudancin ba, na komai. Kawai su ne kawai abubuwansu. To waɗannan su ne sabi'awa. Ala ayi halin dai Allah ya tattaro su cikin abin da zai faɗa yanzu.
Ya ce da waɗanda suka imani, da Yahudawa, da Nasara, da muminai, ai da Sabi'awa, me Allah zai faɗa akan waɗannan dukkanin jama'a? Allah ya ce man amana billahi wal yawmil akhir, dukkaninsu wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira. Wato ma'ana a nan muminai tun na farko, in an samu sauransu a yanzu, to wanda ya imani a yanzu ya jaddada imaninsa da manzon Allah shine ya imani. Yahudu wanda kuke a yanzu, ku bar duk abin da kuke yi, wanda yake mumini a wurina in ji Allah, wanda ya imani da Allah ya imani da wannan manzon. Ku Nasara haka, ku Sabi'awa haka. Dan haka yanzu an rushe duk wani abu sai imani da Annabi Muhammadu da imani da ni kawai. Duk wanda ya taho da wani imani, guzurin imaninsa wani daban, to wannan imani in dai imani da Allah ne, imaninka da Allah bai saba ba da abin da manzon Allah ya zo da shi, in dai baka canja ba. Wanda ya imani da Allah a lokacin Annabi Musa, ya yadda Allah ɗaya ne, sifofinsa duk sifofinsa ne. Da Annabi Isa ya zo, Allah sai ya canja, ya ce kuma yanzu tunda Annabi ya zo na canja sifa ko tauhidi a rage shi, babu. Tauhidin lokacin Annabi Musa shine tauhidin lokacin Annabi Isa. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, da kai mai tauhidin Annabi Isa, da kai mai tauhidin, in dai sifofin na Allah irin yadda ya sauka a littafin tasa haka kake da su, to su ne a lokacin Annabi Muhammad. Saboda haka man amana billahi, Allah ya zazzage yanzu musulunci dai kowane lokaci lokacin musulunci ne. Lokacin Annabi Adamu ma musulunci ne, musulunci ne kuma sai dai shari'a ta bambanta. Lokacin Annabi Ibrahim musulunci ne, musulunci shari'a ta bambanta har zuwa lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk musulunci ne. Amma musuluncin da shari'a da tsare-tsare, yau ka riƙe musuluncinka na tauhidi, amma duk tsare-tsare da Allah ya zo shi a cikin littafinka, aje shi, rufe shi, naɗe shi, aje shi. Ɗauki Alƙur'ani kawai. Shi ne imani tabbatacce a yanzu, shi ne alƙawarin da Allah yake wa musulmi kake shiga ciki. Bayyanar Annabi Muhammadu ta dakatar da kowane irin tsari na shari'a ta kowane addini. Da ba mai zama na Allah sai wanda ya zama kan tafarkin Annabi Muhammadu daidai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya bayyana yake cewa wallazi nafsi biyadi la yasma'u bi yahudiyyun wala nasraniyyun wala yu'min bi illa dakhala an-nara. Shine bi ma'ana wannan ayar, wannan hadisi. Ice wallahi na rantsa da ubangijin da na san numfashi na a hannunsa yake, Allah kenan. Ice babu wani bayahudi zai ji motsin na bayyana, ko ba nasare da zai ji motsin na bayyana, ya zo yanzu bai sallama ya imani ba, ya aje komai nasa ya imani da ni, wallahi komun abin da yake na addini sai ya shiga wuta. To shine man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, shine shari'a nan Muhammadu, shine aiki nagari a yanzu kuma. Ba wani aiki nagari gaba ɗaya, babu sauran wani aiki in ba na shari'a nan Muhammadu. Wanda duk ya zo da wani abu ba shi da ruwa cikin shari'a nan Muhammadu, ba shi da ruwa cikin addini gaba ɗaya. Allah ya ce to duk wanda ya suka yi wannan falahum ajruhum inda rabbihim, kun ji waɗanda suke ladan su a wurin Allah. Allah da ya alƙawarin zai ba da lada in an bi shi, to ba kowa zai bawa ladan ba sai wanda ya tabbata kan shari'a ta Annabi Muhammadu, yake bin ta, ya imani da Allah, ya imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kam su wala khawfun alaihim, ranar da ake tsoro su ba su da tsoro, dan ni ne abin tsoron kuma na ɗauke tsoron nasu. Sannan wala hum yahzanuna, ba su da razani, ba su da bakin ciki a gida, sun bar gida saboda iyali, saboda kuɗi, saboda ƴan uwa, saboda mata, duk suna da irinsu, mun sauya musu da wasu da su. Muna da irinsu a nan wurin da za mu ba su. Haka ba jin tsoro kuma babu razani, babu bakin ciki a aljanna, in dai gaban Allah kake kuma me kake nema. To
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Ya akamalar rusuli sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa al'ummarka lokacin da muka riƙi alƙawari da ku Yahudawa, ku banu Isra'ila, muka riƙi alƙawari da ku, wa rafana fawqakum tur, alƙawari ƙarfa ko wanda ma da hadda ainihin rantsuwa, alƙawarin da ake cewa misa ku sai alƙawarin da akwai inganci hadda rantsuwa a cikinsa. Kuka rantse, kuka yi alƙawarin cewa za ku bi shari'a a lokacin mun ɗaga dutse a saman ku. Eh, wato lokacin da Annabi Musa ya zo Ya karɓi littafi, ya karɓi manhaji da shari'a da za su bi su Yahudawa, sai ya koma gare su ya ce to ga abin da ya zo gare mu, ga abin da Allah ya ba mu kuma wanda za mu bi. Suka ce ya karanta, ya karanta musu, sai suka ji waɗansu nawaye-nawaye a ciki wanda imani ya kallafa. Ya ce a gaskiya ina, gaskiya ka koma da littafin ka, don ba za mu yi wannan ba, ba za mu iya ba. Shikenan Allah ya ce to ka tuna ku Yahudawa, ku jikokin jikokinsu, abin da muka yi da iyayenku lokacin da muka ɗauki alƙawari da su na addini, su karanta littafi. Allah ya ce warafa ana fauka kuma a lokacin mun ɗaga dutse a ɗur. A ɗur aka ce kowane irin dutse, dutsen da wato galiban in ka gan shi, dan ka san dutse da kake ganin shi da tudu haka kamar gidan nan, to wani dutsen yadda ka gan shi da tudu a haka, to ya linka biyu kuma a ƙasa. Eh, gingirin inda ba wai abin da za a ture ba da sama sama yake, a ƙasa kuma yayi kamar haka ko sama da haka ko linkin haka. To shi ake cewa ɗur, dutsen da ya kama haka. Allah ce rafa ana fauka kuma ɗur. Kila kuma aka ce ɗur ɗin nan ai an faɗi cewa Allah ya gazda da Annabi Musa a ɗur Sina ko? Eh, wa ma kunta bi janibil garbi, gashi gashi nan dai inda Allah yake faɗa. To wannan sai aka ce shine wanda Allah ya ɗaga. Ya ɗaga ga dutse a kansu, wanda dutsen na sakkowa sun san sunan su mutuwa, sun mutu. Aka ce to yaya a taura da kuka ce ba za ku karɓa ba, ba za ku yi aiki da ita ba, ce muku nauyi, za ku karɓa? Rafa ana faɓa kuma ƙur. Suka ce a za mu karɓa ya Allah. Gashi suna ɗaga ido haka suna kallon dutse. Su ce ba za su karɓa ba, sun san wanda ya ɗaga dutsen nan ba mutum ba ne, ba wasa ba ne kuma. Don haka ga dutse a samansu. Suka ce za mu karɓa. Allah ce to khuzu ma atainakum bi quwwa. To shikenan ku karɓa ba wasa, kar ku yi wasa, ba izgili, ku karɓa da ƙarfi, bi jiddin wajtihadin. Wazkuru ma fihi, ku karanta wadrusu, ku ringa karanta abin da yake cikin ta, kuna fahimta, kuna aiki da shi. Kuma yanzu ku jikokin waɗancan Yahudawan, ita attaura ai kuna da sample ɗinta a hannunku, to ku karanta abin da yake ciki, kwa ga wannan da yake kiran ku Annabi Muhammadu ne, shine kuma cikin littafin ku. Zarar karantawa, zarar tunawar zai sa ku zaran imani kuwa. Haka wadhkuru ma fihi, ku karanta, ku riƙe abin da yake cikin wannan littafi, ku yi aiki da shi, la'allakum tattaqun. Yin aiki, yin karantawar ita ce za ta sa ku ji tsoron Allah. Shi yasa ba a san mumini ko musulmi na al'umma Annabi Muhammadu, ba wai sai su Yahudawa ba, ba a san ka ringa nisa da littafin Allah da Alƙur'ani. Lallai dukkaninmu kamar yadda na faɗa a ranar buɗewa, kowa yana da irin laifi irin nasa. Kowa yana da laifi irin nasa. Sai dai wani ya fi wani, kuma irin nau'in na wani daban na wani daban. Ka ji wani malami ba? Almajirinsa ya zo ya ce, ka gafta malam kawo ƙara ne, ya ce wallahi kaina na kawo ƙara. Me ya faru? Ya ce, wane na yi da shi, na ci zarafinsa, na yi abu na ɗinsa wallahi. Kuma yanzu ba ina nadama, na ɓata shi. Ya ce, to malamin ɗan unguwa ya ce, wane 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 dai? Ya ce, eh, to sai ka je wurinsa, ka ce masa ya yafe maka, ka yi masa abin da bai inganta ba, amma dubi zatin Allah ya yafe maka. Ya ce, eh to malam, har zai tashi, to ina zaton shi mai sunan guda biyu sai kira shi, ko dai ko yaron nan wane wane ko mutumin nan wane, ce eh shi ne. Ya ce kai, ai wannan lallai kan ka dai je ka nemi afuwarsa, amma da ya je ma sai ya ringa cewa ai dan ba mutumin kirki ba, ya ringa faɗa shi malamin ba. Da ya gama sai shi almajirin shi to aka ɗauka ai sai ka zo mu tafi kuma. A gane? Eh to shi abin da ya kawo kuka na yayi da shi yayi kaza. To malamin shi me yayi? To ba shi ma ya ce to sai ka zo mu tafi wajen neman afuwa ba? To da haka shi wani lokaci wani baya sanin ma ya shiga rigar yin laifin da yake din. To da haka shi yasa kowa yana da laifinsa, kuma kowa yana yin abin da ba daidai ba, amma wanda ya fi zama kyakkyawa, mai aikata kyakkyawan abu a wannan lokaci shine wanda ya fi yawan dawowa. To a nan da aka ce wadhkuru ma fihi, kuma nake magana cewa duk ana cewa duk mutum ya daina nisa da Alƙur'ani da littafin Allah. To duk irin laifin da kake yi, idan kana yawan kusa kusa da Alƙur'ani, kusa kusa da jin tafsiri, musamman yanzu da Allah ya sauwaƙe abubuwa da yawa ƙasa. Yanzu kana tafiya a mota sai ka jefa kaset ko ka jefa CD, Kai ta jin wa'azi baka je gaban malami ka gurfana ba, baka da komai ba, kuma ai sa'a kan kana ganewa duka. To lallai mutane ku kifi kan wannan ɗin tunda Allah ya sauke muku. To yawan jin littafin Allah da abin da Allah yake yi, yake sanar da bayansa, yake ilimtar da su ta hanyar Alƙur'ani, yana sa bawa yau idan ka ji laifinka ka rage cikin 100 ka rage ɗaya mata, gobe ka sake rage ɗaya, inda rayuwar da yawa sai ka zo ba kai ba ne mai laifin ba. Amma nisa cewa Alƙur'ani da jin Alƙur'ani da jin abin da Ƙur'ani yake magana akai, wallahi yana sa bayi su nisa da Allah kuma su zurfi cikin saɓan Allah. To kai ƙoƙari ku dinga haka. Shi sa Allah ce khuzu ma atainakum bi quwwa wadrusu wa dhkuru ma fi, ay wadrusu ma fihi. Ku dinga yawan karanta abin da yake cikin littafin la'allakum tattaqun, ko ku ji tsoron Allah da yin haka.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.